Yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Abokan Shaiɗan, feji na 5. Ko da ya zuwa ta shirya, jin tsayuwar mota a ƙofar gida ya sa ta leƙa ƙofar ta ga shi ne. Fitowa ta yi da trolley ɗinta, ya karɓa ya saka a boot suka bar wajen. Wani ƙayataccen gida ya kai ta wanda ya mugun haɗuwa, kai wannan gida ya kai a kira shi aljannar duniya. Ta sha mamaki sosai ganin gidan. Suhaib ya ce, "Bismillah, wannan gidanki ne, mallakinki daga yau." Matsowa ta yi kusa da shi da alamun za ta rungume shi, ya dakatar da ita ya ce, "A'a Minal, ki bari sai mun yi aure, kin zama tawa, ba runguma ba, har abin da ya fita sai ki man. Amma yanzu mu haƙura da duk abin da muke ji." Minal ta ce, "Ta ya zan bayyana maka godiyata idan ban rungume ka, ka ji yadda zuciyata ke farin ciki da wannan kyautar?" Suhaib ya ce, "Ba komai, kin manta azumi kike ko?" Minal dafe kanta ta yi ta ce, "Kai, wallahi na manta. Na ji an fara kiran sallah, bari na yi sallah." "Ok, kar ki manta ki yi girki, don Allah ki jira ni. Zuwa yamma zan dawo na kawo maki abin buɗe baki kamar yadda na alƙawarta maki." Minal ta ce, "Insha Allahu sai ka dawo mijina." Wata dariya ya yi, ita kuma ta sakar mai murmushinta mai sanyi. Tsayawa yana kallonta na minti 2 kafin ya fita. Kamar yadda ya alƙawarta, misalin ƙarfe 6:30 sai ga Suhaib ya dawo da leda cike da kayan maƙulashe. Har sai da Minal ta ce mashi, "Sub, wayannan kayan, aiko ni da kai ba za mu iya cinye wayannan kayan ba." Dariya Suhaib ya yi ya ce, "Sai gashi ke kaɗai nake so ki canye su duka." Dariya ta yi ta ce, "Na gode Sub, na gode sosai. Tabbas na yi dace samun ka a rayuwata, gurina ko na rasa komai a duniya, fatana Allah kar ka jarabce ni da rabuwa da Sub ɗina, ina matuƙar ƙaunar ka." Haka suka yi ta fira har sai da aka kira sallah ta yi buɗe baki tare da sahibinta, Suhaib ɗinta. Bayan sun kammala, wanda suka rage ta saka shi a cikin firij, shi kuma ya yi mata sai da safe. Ta ce, "Ba za ka dawo ba?" Ya ce, "Eh, sai da safe. Na bar ki lafiya, ki kula da kanki." Ta ce, "Kai ma don Allah ka kula min da kanka sosai. Fata na matan duniya Allah ya kau da ganinsu a kanka, kai ma ya kau da idanuwanka a kansu." Dariya Suhaib ya ce, "Ni ma addu'a ta kenan, Allah ya sa mazan duniyar nan su ban min ke, dan na ga hannun kowa a kanki suke son daka wawa. Shi yasa nake son na aure ki dai a huta. Idan na yi haka dole kowannensu ya naɗa hannayensa a kanki har da idanuwansu." A haka suka rabu, jin ha'anta da sallah, nan ya alwala ya fita washe gari. Minal bata farka ba sai wajen 9:30. Tashi ta yi ta shiga wanka, tana ciki take jin motsi a falo, cikin ranta ta ce, "Ɗan halak kenan, Sub, har ya iso ban shirya ba." Da sauri ta yi wanka ta fito, sanye da tawul a jikinta. Ta ce, "Wa nake gani haka kamar yaya Suha?" Juyowa ya yi yana mai ɗauke kallonsa daga tagar falon. Idanuwan shi suka sauka a kanta, ya ji wani yar a jikin shi. Sai ta ce, "Afuwan yaya, ina wanka ne shi yasa ban fito ba." Ta ji shiru, hakan yasa ta ɗago kai, sai ta ga ita yake kallo. Sai da ta matsa dab da shi ta ce, "Ya dai, yaya?" Sai a lokacin ya dawo hayyacinsa da ƙarfi ya ce, "Eh, dama na kira ki tun 7 na safe baki ɗauka ba. Dama don na ce maki ki zo ki karɓi wannan." Ya miƙa mata wani abu a naɗe, ta warware sai ga takardu. Ta ce, "Yaya, wannan fa?" Ya ce, "Takardun wannan gidan ne da dukkan fayil ɗin da ya shafi aiki, dokokinmu da duka abin da ya shafe ki, kuma daga sabulun wankanki har zuwa manki, kai da duka suturar da zaki saka, komai naki yana wuyanmu." Ta ce, "Yaya, wannan makullin fa?" Tana ƙara matsowa inda yake, ƙamshin jikinta ya shiga hancinsa. Sai ya ƙura wa saman tawul ɗinta ido, cikin ransa yana faɗin, "Da wannan tawul ɗin zai zame ya faɗi, ai da idanuwana sun ƙoshi da kallo." Ya ce, "Ai an ce azumi take yi kuma sai ta yi kwana 3 tana yi, ƙila yau ma tana yi, amma bari na ji daga bakinta." Ya ce, "Yauwa Minal, na manta jiya ban maki an sha ruwa lafiya ba, amma insha Allah yau ba zan yi ƙasa a gwiwa ba." Ta ce, "To yaya, Allah ya yarda, wallahi na gode sosai, Allah ya ƙara arziki da wadata, ya kuma ƙara buɗi." Ya amsa da amin. Nan ta juya ta koma bedroom ɗinta. Tana tafiya yana kallon yadda mazaunanta ke juyawa, ya ce, "Allah ya yi halitta a wajen nan." Bayan shigewarta ma sai da ya wajen minti 5 A tsaye sannan ya juya ya fita ya bar gidan. Ita kuma tana shiga ta ɗauki waya ta kira Suhaib. Yana ɗauka ta ce, "Sub." Cikin shagwaɓa ta ce, "Me yasa baka zo ba? Da na ji motsi a falo na ɗauka kai ne. Sai da na fito na ga yaya Suha ne." Zumbur ya tashi zaune ya ce, "Yaya Suha ya zo gidanki?" Ta ce, "Eh, yanzu ma ya fita ya kawo man document ɗin kamfani da makullin mota. Ga motar ma a gidan nan, ni dai dan Allah ka zo, kai ne za ka fara hawan motar nan kamun ni." Ajiyar zuciya ya yi ya ce, "To yayi, gani nan zuwa. Dama ban yi bacci jiya ba sai wuraren ƙarfe 2 na kwanta." "Lafiya su ka kai ƙarfe 2 ba ka yi bacci ba?" "Eh, ba komai, kawai na roƙi Allah ne akan ya mallaka min ke, mallakawa ta har abada." Minal ta ce, "Kai Suf, ni taka ce, kuma zan rayu da kai har abada. Yanzu dai kai nake jira, don Allah ka yi sauri." Da to ya amsa mata, ya kashe wayar ya tashi ya fara shirin zuwa wajen Minal. Suha kuma yana fita kiran Fa'iz ya shigo wayarsa. Ya ɗauka ta ce, "Kana ina? Me haka? Ka san yau kowace rana ce a gare ni. Ina ka tafi ne? Fata na ba wajen wata ka tafi ba, ka bar ni a nan. Tun ɗazu ina wajen siyayya ina jiran ka." "Kai Fa'iz, gani nan zuwa." Ya kashe kiran ya nufi inda take. Yana zuwa ta ce, "Suha, yau shekaranmu ɗaya da fara soyayya. Na so yau ta zamo ranar shagalinmu, amma ina zan shagalin babu kai." Suha ya ce, "Ki yi haƙuri. Na je wani guri ne, amma yanzu ba gane ba, ina tare da ke." Nan ta katse shi da cewa, "Tun yaushe nake cewa ka fito ka aure ni, amma ina ka ƙi, ban san me yasa ba, idan ba ka so na ka faɗa min, tunda na ƙare aikina da kamfaninku sai na ƙara gaba." Suha ya ce, "A'a, ba haka ba ne, kawai ina jiran wani lokaci ne sai mu yi." Kawai Fa'iz ta miƙe tsaye ta ce, "Shikenan, idan lokacin ya yi, ka yi da wata ba ni ba." Har ta fara tafiya ta tsaya cak don jin kamar wani abu ya fashe. Ta jiyo ta kalli Suha, ya yi mata nuni da swimming pool ɗin gurin. Tana dubawa ta ga an rubuta, "Ina son ki Fa'iz, fatan za ki aure ni." Juyowa ta yi kan Suha ta ga ya durƙusa a gabanta ya fidda zobe ya ce, "Ni Suha, ina neman auren Fa'iz kamar yadda Turawa ke yi." Matsowa ta yi dab da shi, tana gyaɗa kanta, tana amsa mashi da kai, ta miƙa mashi hannunta ya saka mata zobe, ya sumbanci hannun ya ce, "Na gode." Tashi ya yi ya fara taka rawa yana rera waƙa kamar haka: "Amarya ce, amarya ce, amarya ce, amarya ce, Fa'iza ce amarya." Fa'iz kuma buɗe hannayenta ta yi ya matso kusa da ita ta rungume shi. A nan ya ce, "Ranar Juma'a za a ɗaura auren, shi kenan ranki ya yi fari yanzu." Kada mashi kai ta yi ta kai bakinta kan lips ɗin shi, ta fara kissing. Ina dawowa yanzu. Bari mu fito labari mu ji waye aka harba, Suha ko Fa'iz. Suha ne wanda towel ɗinsa ya warware ya faɗi ƙasa. Sai gashi daga shi sai gajeren wando. Baya baya yayi kamar zai faɗi, amma sai na ga Fa'iz ta faɗi ƙasa yara. Ba Suha ba, Hamminal hankalinta ya tashi sosai. Cikin sanyin murya ta ce, "Me kai mata? Me ya faru? Wa aka harba? Suha, Fa'iz ka harba? Yanzu shikenan ta mutu?" Cikin tsawa ya ce, "Ki min shiru. Ke wace irin mace ce da kike min waɗannan tambayoyin? Wa zai amsa maki su? Don Allah ki bar ni da abin da ya dame ni." Rabawa ce ta gaban shi za ta fita ya ce, "Ina kuma za ki tafi?" "Gidana zan tafi," ta ce a taƙaice. Sannan ta ce, "Ka ce na ƙyale ka, zan bar ka da abun da ka aikata." "Jira don Allah, ba haka nake nufi ba. Wallahi raina ne ya ɓaci. Hankalina ya tashi ne. Ki yi haƙuri." Ta ce, "To yanzu ya za ka yi da gawar nan? Ko a kai ta asibiti a duba idan bata mutu ba?" "A'a, wallahi ta mutu," ya faɗa yana mai kai hannu a kan hancinta. Sai kuma ya kama hannunta ya riƙe don ya ji bugun zuciyarta. Bai ji komai ba, ya ce, "Wallahi ta mutu, amma yanzu ki tsaya. Zan naɗe ta da kafet sai mu tafi mu jefar da ita a ruwa. Kin ga shi kenan." "A'a Suha, ba zan iya ba, ka je kai kaɗai. Don Allah Minal ki tsaya. Bar na sako kayana yanzu mu tafi." Da to kawai ta amsa shi ya koma sama ya sako kaya sai gashi ya sauko. Ya naɗa Fa'iz da kafet ya tallaba ta ya aza a kafaɗa ya ce, "Minal, je ki buɗe mun boot." Fitowa suka yi a tare, ta zo ta buɗe mai boot ɗin motar tana kuka. Ya zo ya saka ta a ciki. Shiga ya yi mazaunin direba ya zauna, ita kuma Minal takawa ta yi ta yi gaban motar ta durƙusa ta fashe da kuka. Fitowa ya yi ya dafa kafaɗar ta ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, Ki share hawayenki. Kin san ba a son raina ba hakan ta faru. Don Allah ki zo mu tafi, mu jefar da ita mu dawo, dare na yi. Da ta amsa mashi ta tashi ta shiga motar da mugun gudu yake tafiya, sai da ya yi nisa sosai ya tsayar da motar a saman gada, a nan ya fito. Ita kuma Minal tana a ciki zaune, ya buɗe boot ya ciro Fa'iz ya jefa ta a ruwa. Ya rufe boot ya dawo ya zauna. Kama hannun Minal ya yi ya ce, ki kwantar da hankalinki. Zan bayyana wa duniya Fa'iz ta yi tafiya a daren yau, insha Allahu babu wanda zai zarge mu. Gyaɗa kai ta yi ta ce, oke, Allah ya sa mun tsira, amma ina son Fa'iz. Cewar Minal. Suha ya ce, wallahi ni ma ina son ta. Gurina na aure ta, ita ma gurin ta kenan, na zamo miji a gare ta. Amma ina gashi ta tafi ta bar ni. Wallahi ba zan iya yafe wa kaina wannan zunubin ba. Wani na kashe ta da hannuna, kuma na jefar da ita don na kare kaina. Wallahi, bancin da kar duniya ta yi tir da ni, da zan bayyana kaina ne, ni ma a hukunta ni, ita kuma ta samu a sallace ta, kamar yadda ake wa dukkanin musulmi. Har sun ɗan yi nisa ya juyar da kan motar cikin tashin hankali Minal ke tambayar sa, ina kuma zai je? Ya ce komawa zan yi na ɗauko gawarta, na ba wasu gawar ko biyan su na yi su sallace ta. Minal ta ce, amma Suha idan ka koma, tabbas asirinmu zai tono. Daga niyar kai babu wanda bai san mu ba, to balle ita da duk yankin Afirka da wasu yankunan Turawa an santa. Kawai ka manta da komai, ka juya mu koma. Haka ya sake juyawa suka nufi hanyar gida, mu koma labari. Ci gaban labari, Suha ya ƙaraso gidan da Minal take, ya tarar har ta shirya. Ya ce, to yanzu zan kai ki kamfani don ganawa da 'yan jarida da sauran mutanenmu da suka zo daga ƙasashe. Su yi maki bankwana, wayanda ke son ki tallata masu kayansu su yi magana da ke, don su ba da tallace-tallacen kaya kama daga sarƙoƙi, kayan kwalliya da kayan sakawa, har da turare. Shiga motar suka yi sai kamfani yana ta santin motar, gaskiya motar ta haɗu ba ƙarya. Suna ƙarasawa kamfani 'yan jarida ko suka yi mata ca, sai tambaya ake mata tana ba da amsa. Can wani ya ce, me gurinki a gaba? Minal ta ce, gurina idan aka bani aikin nan na kammala shi lafiya sai aure. Can haka ya sa Suhaib ya je kusa da Fa'iz ya ce, anti ina son Minal, a yanzu zan iya bayyana mata ko kuma na jira sai a gaba. Amma na so na nemi amincewarta a yanzu. Ta ce, ka je yanzu mana. Nan ya je kusa da Minal, ita ko Minal ta ce, yauwa don Allah ka cece ni a hannun 'yan jaridan nan. Na huta da tambayoyin nan. Ya ce, oke. Alhamdulillah, za ni dakata a nan. Sai gobe za ku ji mana ci gaban labari. Ku yi haƙuri kwana biyu ban kawo muku labari ba. Wallahi wasu 'yan matsaloli ne suka gita, amma yanzu alhamdulillah an saita. Ku kasance tare da ɗan uwanku Asra. Na gode. Bye bye.